Masu girma, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kuma masu imani, ku ji tsoron Allah. Lalle ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu daga rai guda, shine Annabi Adam alayhi salam. Ya kuma masu imani, duk wanda zai magana yayi magana ta gari. Kusan cewa kuma babu wata magana ingantacce ta gaske kamar magana Allah Alqur'ani, ko kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisan shi. A cikin littafi namu mai daraja Alqur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aka sabko ma zababben halitta, shine Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki yake cewa wannan shine Isa dan Maryamu, kuma magana ta gaskiya, wanda su Kiristoci ko kuma Yahudawa suna tantama, suna kai kawo, ba su da tabbas game da labarin shi. Babu mai ba da labarin Isa dan Maryam alaihi salam kama Alqur'ani. Babu mai ba da labari a yau na Isa dan Maryam alaihi salam kama al'umman musulmi. Allah subhanahu wataala bayan ya gaya mana abubuwa na tarihin shi, sai ya ce to wannan abin da kuka ji, wannan saƙon da muka aiko na Alƙur'ani, to shine haka tarihin Isa dan Maryam yake. Duk wani tarihi wanda ya saba ma wannan, to ba tarihin gaskiya ba ne. Allah subhanahu wataala bai dacewa a ce ya rigida, ko kuma a ce Annabi Isa alaihi salam Allah ne, ko kuma shine Allah na uku. Ya kuma su imani, kissa Isa alaihi salam tana farawa ne daga kissan mammashi Maryam alaihi salam, diyar Imran. Allah subhanahu wataala ya aiko mata da mala'ika wata rana. Wannan mala'ika yayi busa, sai gashi ta ɗauki ciki. Lokacin da za ta sauke wannan nauyi nata, ma'ana kenan cikin da yake Annabi Isa ne a ciki, sai ta nuhaci wani wuri wanda wani ɗan tudu-tudu inda ke da kututturen dabino, ko ka ce wani kori macacce wanda itatuwan sun mutu har sun bushe. A lokacin tana cikin damuwa, tana cikin matsaloli, saboda mutum ne ya kirki ce, ita ce mai kula da masallaci da share shi da kulawa da shi da komi. Yau sai ga ta tayi ciki kuma babu miji. To duk wanda zai ji wani labarin zai ji wani abu wanda yake abin mamaki. Yaya za a yi mace ta ɗauki ciki ba tare da miji ba? To ita kanta Maryam alayhi salam, wannan abun kullum yana cikin kwakwalwarta, sai ma ta huta daji dan kan mutane su ganta. To yanzu ya za ta yi da wannan? Lokacin da naƙuda ta zo mata, ta je wannan wuri, sai take cewa kashi, ya Allah, ya Allah, da ma ka kashe ni kahin in ga wannan yanayi, kahin in ganni a cikin wannan jarabawa. Ya Allah, da ka amshi rayuwata, na zamanto wanda aka mance tun can da jimawa. Kawai tana aiho Annabi Isa alayhi salam, tana cikin wannan bakin ciki, tana cikin wannan damuwa, sai mu'jiza Allah ta zo a tare da ita don a sanar da ita cewa wannan jariri ba irin kowane jariri ba ne, jariri ne na daban. Sai ya buɗe baki jaririn, sai ya ce ma mamashi, kada ki bakin ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo abinci nan tare da ke. Wannan kututturen dabino shi ma girgiza shi, za ki ga ya tashi, ya yi rai, ya yi dabino har ya nuna, kuma za ki iya cira ki ci. Ga ruwan sha, ga abincin sha. Ya ce mata fakuli wa sharabi wa qarri aina. Ya ce mata kuma ki ji daɗi, kada ki bakin ciki. Kaga kenan wannan wani abu na mamaki kuma sai ya faru game da Maryam alayhi salam. Gashi an yi ciki babu miji, kuma ga yau jariri yana magana, yana ba da shawara. To waɗannan abubuwan su ne irin abubuwan da suke dama Maryam alayhi salam. Sai kuma yanzu tunanin ta menene? Ya za a yi ta tunkari mutanenta? In ta je, mi za ta ce? Mi za ta ce musu? To shikenan, sai ta zo wajen mutanensu, suna gani suka ce, kai Maryam, kin zo da wani abun mamaki. Mu dai mun san babanki mutumin kirki ne, mamaki ma mutumin kirki, ke duka gidanku mutanen kirki ne, ya aka kika ɗauki ciki yau har ga shakin aihu? Suka ce kai, wannan abun gaskiya yana buƙatar bincike. To shikenan, Annabi Isa alayhi salam tana riƙe da shi haka, ta rungume shi. Maryam alayhi salam kawai sai ta mai da magana wajen jaririn, tunda daman ta ji jaririn yayi magana cewa mamma ga ruwa, mamma ga abinci, ki ciki sha kuma ki yi horin ciki. Sai mutane suka yi mamaki, suka ce ta ƙaƙa za mu yi magana ga wanda yake cikin zanin goyo, kuma yaro ɗan jinjiri da bubu? Sai suka yi mamaki, tana ce mishi yi magana, ku tambaye shi. Kawai sai Annabi Isa alayhi salam ya ce ni bawan Allah ne, kuma tuntuni Allah ya bani littafi. Jariri ƙarami, annabi ne, Allah ya bashi littafin shi. Ya ce kuma ya sa ni annabi, ya sa ni mai albarka duk inda nake, kuma ya ce mini in yi sallah, ya ce mini in yi zakka inda ina raye. Kuma ni da kuke gani na nan jariri mai biyayya ce, mai biyayya ne ga uwata, kuma Allah bai sa ni ba mai girman kai, Allah bai sa ni marar rabo ba, kuma amincin Allah ya tabbata a gare mu ko a gare ni. Shi jaririn shine ke wannan magana, radda aka aihe ni da radda na mutu Da radda kuma Allah madaukakin sarki zai tada mu a gobe kiyama. To a wannan magana ne da wannan jariri yayi, sai Allah subhanahu wataala ke cewa, yace kun ga wannan shine tarihin Annabi Isa alayhi salam na gaske, wanda kuma Kiristoci ba san shi ba, ko da sun san shi ba su kiyaye shi ba, sun lalata, sun caccanza, suna cikin rudani. To wannan shine tarihin Annabi Isa alayhi salam wanda ke cikin Alkur'ani. Yan uwa masu girma, Annabi Isa alayhi salam mu'jiza ce. Menene mu'jiza? Shine gagara misali ko kuma gagara koyo, abinda babu wanda zai iya yin shi duk duniya. Babu wanda zai yi ɗa a ce kawai da mace ɗaya ko da namiji kadai, dole sai ya gama. Ko da na kwalba ne za a yi, dole sai an ɗauko mani na namiji, a ɗauko mani na mace. Amma yanzu a ce ga mani na mace kadai ya yi ɗa ko na namiji kadai ya yi ɗa, bai yiwuwa, kuma babu wanda zai taɓa yi. To wannan ne sai zamanto mu'jiza ce ta Allah subhanahu wataala ga Annabi Isa alayhi salam, zuwa suwa? Zuwa ga Banu Isra'il, Nasarawa, Kiristawa. Duk da haka Annabi Isa alayhi salam ya rayu a cikin ni'ima da shi da mamashi da kuma kariyar Ubangiji subhanahu wataala, tare da mamashi wanda kowa ya san tsarkakekkiya ce, ba macen banza ba ce. Bayan haka nan sai Allah ya aiko shi zuwa ga Banu Isra'il bayan sun caccanza littafin da yake tare da su. Annabi Isa alayhi salam ya zo ne bayan Annabi Musa, shine annabin da Allah ya aiko Banu Isra'il. Kuma haka shi ma Annabi Isa ya zo ne ya cika wannan sako na Annabi Musa alayhi salam. To Annabi Musa yana mutuwa, shikenan suka canza addinin, suka jirkita shi, suka sa abin da suka ga dama, suka hudda abin da suka ga dama. To sai Allah ya sake aiko dan sako a zo a gyara wannan addini, shine Annabi Isa alayhi salam. Da ya zo sai ce musu, ni bawan Allah ne, Allah shi kadai wanda bai da na biyu, kuma Allah da bai da aboki, Allah da bai bukatan ma ɗani wajen neman kiran shi ko iso zuwa gare shi, kuma Allah madaukakin sarki bai da wani ɗaya. Sai ce ba a umarce su ba su waɗannan bayan Allah sai dan su bautata ma Allah shi kadai. Sai Annabi Isa alayhi salam ya ba Banu Isra'ila labarin cewa ku bautata ma Allah ubangiji na, kuma shi ma ubangijin ku ne. Kenan kaga tun yana nuna musu cewa shi ba Allah bane. Irin yanda yanzu Kirista suka ɗauki Annabi Isa alayhi salam wai shine Allah ko kuma dan Allah ne ko kuma ɗayancin Allah uku, Allah Allah, Annabi Isa Allah, Maryam Allah, wayyazu billah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Idan mutum yana so ya san tarihin Annabi Isa alayhi salam na hakika, to dole ya ziyarci Qur'ani, ya karanta abin da Allah ya faɗi. Bayan ya ce musu ubangiji na kuma kuma ubangijin ku, kenan wannan ya nuna shi ba Allah bane. Sai ce musu duk wanda ya hada bauta Allah da wani, Allah ya haramta mishi aljanna, makomar shi wuta, kuma azzalume ba su da mataimaki. Annabi Isa alayhi salam, sai waɗannan mutane nashi suka ce ba su imani da shi. To sai Allah zai bashi wasu abubuwa wanda za su ƙarfafa shi na mu'jiza don su imani da shi. In ya ga makaho sai mai wata addu'a, sai ido ya budu. In ya ga wani kuturu ko wani wanda yake malala, wata shi ta lalace, jikin shi ya lalace, Annabi Isa sai mai addu'a, sai ya shahe shi, sai ya koma ras kamar yadda yake. Kai ki da karawa, ko wani za a ce wane ya mutu a wuri kaza, wane ya mutu, sai Annabi Isa ya je yayi addu'a, ya bugi kabarin shi kawai, sai ya tashi ci gaba da rayuwa. Sai ya samo laka yayi kamanceceniya da tsuntsu, in ya mishi haka ya ce mishi tashi da izinin Allah, kawai sai tsuntsu ya tashi. To wannan Allah ya yi haka ne don su yi imani da shi, don su san cewa shi ba kamar su bane. To amma shaidani sai sa wai wannan abin, sai suka ce Allah ne. Yanzu wa zai tada mutum da kabari ya zo ya rayuwa? Ai sai Allah kawai. Sai suka ce Annabi sa Allah ne. Yanzu wane ne zai samo laka ya yi kamanceceniya da tsuntsu ko mutum ko wane ne, ya ce mai irai je ka ka tahi? Sai suka ce sai Allah kawai. Shikenan sai suka mai da Annabi Isa alaihi salam Allah. Yana ce musu ni ba Allah bane, suna cewa kai Allah ne. Haka suka ta yi. To daga nan adawa ta tashi. Shi ya ce ba Allah bane, Allah ya aiko shi, bawan Allah ne, annabin Allah ne. Su kuma suka ce a kawai dole kai Allah ne ko kai dan Allah ne, ya za a yi kake wannan abubuwa a matsayin mu'jiza? Jama'a masu girma, wannan irin wannan abubuwa su ne abin da ya kai mutane da yawa. Dan wani ya wani abun mamaki na sihiri ko na bokanci ko na kaza, sai a ce to wannan mutumin za a iya ɗaukan haƙƙin Allah a bashi, kenan a ce shi ma ya zama Allah. Yanzu a yanzu akwai rayuwa da muke so da yawa mutane suna wani aiki, ko da ba su yi irin na Kirista ba, su ce wane Allah ne na biyu ko na uku, to a faɗar su ko a aikin su kamar suna cewa shi ma Allah ne, dan sun ga wasu abubuwa musamman na bokanci ko na sihiri. To waɗannan mutanen Annabi Isa alaihi salam, sai Allah subhanahu wataala ya ce mana cikin Alkur'ani, kiyayyen nan da suke mishi, to daman ai kowane annabi sai da Allah ya sa mishi wanda yake makiyi ne. Annabi Isa alaihi salam yana wa'azi, ni ba Allah bane, ni ba kaza bane, suka kiya. Kullun har abu ya fara ci gaba, sai Annabi Isa ya ga kai, wannan mutane ba su imani, babu alama imani a tare da su. Sai Annabi Isa ya fito cikin su ya kira, ya ce ya jama'a, wa zai taimake ni in iskar da saƙon Allah? Sai ya samu wasu, su da nake cewa alhawariyun, suka ce nahnu ansarullah. Shikenan waɗannan su kaɗai suka bi shi. To daga nan takaddama ta tashi. To irin abubuwa da kuke gani na addinin Kiristanci, tarihin shi, ko addinin Yahudanci na yanzu.
Annabi Isa alayhi salam, shi yasa a tarihi bai da gari, illa garin da aka haife shi bai zauna ba a ciki, bai yi arme ba, bai da unguwa, bai da gida, saboda yanda kasan bera suke bin shi. Kuma su Yahudan, kuma wanda suke cewa Nasarawa a yanzu, su ne suka nemi su kashe shi. Ya je wannan gari su bi shi, ya huta da shi da almajiran shi, ya je wancan gari su ji labari ya je gari kaza su bi shi. Suna ta yawo, suna ta yawo shekaru, sai da ƙarshe suka ce kawai babu abin da zai raba mu da shi wannan, dole sai dai mu kashe shi. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya kamanceceniya na wani ɗaya daga cikin almajiran shi. Suna zuwa suka gan shi, suka ce yauwa ga Isa ɗan Maryam, suka kama shi suka tsire shi. To shikenan, daga nan ne sai suke cewa ai Annabi Isa alayhi salam ya ba da fansa. Yanzu Kirista a yanzu suke cewa wai Annabi Isa ya ba da fansar jinin shi dan zunubin su, ma'ana a shahe zunubin su. To kaga wannan shine asalin tarihi, bai da alaka da wannan. Shi yasa addinin Kiristanci da Allah subhanahu wataala ke siffanta mana shi a cikin Alqur'ani sai ya ce wala dhalin, su ne batattu. Yanzu ba za ka samu wani littafi tsayayye, wani littafi ingantacce a ce yau ga Injila ta Annabi Isa alaihi salam, babu ita, sun ɓoye ta. In ma an samu ta kirki sai an ɓoye, saboda yanzu an siyasantar da Kiristanci. Me zai nuna mana haka nan? Sai mutumin da ya karanci tarihin juyin juya hali da aka yi na Faranshi. A France aka yi juyin juya hali, suka ruguza masarautu, suka ruguza addini, suka ce babu ruwansu da addini, babu ruwansu da masarauta, kawai za su yi mulki. To wai bayan sun ruguza Kiristanci ne na Horon shi, kuma shine Horon shi ta ɗauko Kiristanci take yawo da shi a duniya. Babu wanda ya kawo Kiristanci nan Afirka sai Horon shi, illa waɗanda suke gabas irin su Najashi da sauransu. Tsohon tarihi na Kiristanci yana can, amma dai musamman garbin Ifriqiya, Afirka da West, babu wanda ya kawo Kiristanci sai Turawan mulkin mallaka da suka zo bayan sun yaƙi Kiristanci a can Horon shi suka kashi nan. To na abin tambaya shine, wani Kiristancin ne suka zo da shi, wanda suka ruguza a can, ko kuma a wani ne nasu tsari sabo? Amsa ingantacciya shine nasu ne tsari sabo. Abu ta tama Allah, waye Allah? Shine Isa alayhi salam, wa yazu billah. Abu ta tama Allah, waye Allah? Shine Maryamu. Sai a gumkinta a aje, sati sati ana mata addu'a haka. To Allah subhanahu wataala sai nuna mana cewa lalle wannan aiki da suke aikata ba aikin kirki ba ne. Annabi Isa alayhi salam da ya ga cewa ba sa imani, cewa kahurci ke tare da su, sai ya ce ya Allah, ka sama mini wanda za su taimaka mini. To daga nan ne zuciyarsu ta tsaye kashe, kai ka ce kamar dutse, duk wa'azin da Annabi Isa zai basa ji. Kai Allah ya ce bari ma zukatansu sun mahi dutse ƙeƙashewa. To sai suka faɗi, Allah sai yake ba mu labari, wa qawlihim inna qatalna Isa ibn Maryam. Wannan da suka soke ɗalibin Annabi Isa alayhi salam da Allah ya musu kamanceceniya, sai suke yawo suke cewa mun kashe Annabi Isa alayhi salam. To shine Allah sai yake ba mu labari a nan, ya ce wa ma qataluhu. Allah ya ce hal a'a, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu. Kuma wannan tsirewa da suke gicce haka a ce Annabi Isa ba shi ba ne, sai dai a nemi wani daban. Yace walakin shubbiha lahum, an musu kamanceceniya ne. To shikenan sai suka shiga cikin rudu, suka shiga cikin dimuwa. To haka addinin Kiristanci ya ta tahiya har sai da aka samu irin dauloli na Roma, Romawa da kuma falasifa. To sai suka shiga ciki, su ma ake ɗauko ra'ayikansu ake sawa cikin Injila. Shi yasa zaka ga a cikin Injilan zaka samu sabuwa, zaka samu tsohuwa, Nouveau Testament, wane ne ancien, sabuwa. Kuma yanzu ma an ga dama a Roma da wane ne, sai a tattaro fasto fasto, sai a ce za mu sake aya ta kaza mu maida ta kaza, kuma haka za a yi, kuma haka za a faru. A haka ne ake addinin Allah. Shi yasa duk mai imani in dai ya san wani Kirista, to ya kamata ya karantar da shi, ya nuna mu cewa wannan ba hanyar gaskiya bace. Masoyin soyayya ce a gare shi, ka nuna mishi hanyar gaskiya, kuma ya zo ka karanta mishi tarihin Annabi Isa alaihi salam na gaskiya. To so da yawa kawai yaɗa labarai ko kuma siyasa ta duniya take lalata, sai a ce wai da kaga musulmi wai makiyin Kirista ne. Kaga wannan magana ce ta juye. A'a, in kaga ba Yahude dai shine matsiyin Kirista. Waye ya ce ya kashe Annabi Isa, duk da cewa ba kisa ba ne? Su ne Yahudawa. Amma sai kaga a duniya, yanda duniya take tahiya, sai kaga cewa kamar da Bayahude da Kirista wai su ne ƴan uwan juna, an ware musulmi an ce ga dan ta'adda. Alhali ko musulmi shine mutumin kirki, shine ya ba da kariya ga Yahudawa, ya ba da kariya ga Nasarawa. Akwai lokacin da ake yaƙe-yaƙe tsakanin Yahudanci da Kiristanci, duk wanda ya sha wuya ina yake zuwa? Garin musulunci. Shi za ka samu Yahudawa a Morocco, daga ina suka shigo? Daga Asfaniya, Jabal Tariq. Za ka samu Yahudi a Tunis ko a Jazair, mafaka ce ake ba su har suka rayu saboda adalcin musulunci. Amma yanzu da yake sun san mutane ba sa da yawa ba a karanta tarihi, da yawa mutane ba komai dame su ba illa jin labaran nan na Turawa, sai a juya abin da yake hakika sai a maida shi ƙarya. Amma babu masoyi na hakika ga Kirista kamar musulmi, saboda su ba Yahude bai yarda da Annabi Isa alaihi salam, ta suke dan zina ne, wayyazu billah.
Mu ko imanin mu baya cika sai mun imani da Annabi Isa. Cikin rukunin imani guda shidda, dole sai ka imani da annabawan da Allah ya aiko su gaba ɗayan su. Annabi Isa yana cikin, mun imani da shi. Imanin mu baya cika sai da su. Su ko Yahudawa suka ce dan zina ne, Maryam zina tai, wa iyazu billah. Amma Kirista ya je yana runguman ba Yahude wanda ya ce annabin ka dan zina ne, wanda ta aihe shi yar zina ce, mazinaciya ce, wa iyazu billah. Wa amma kamar musulmi wanda ya imani da kai, yana tare da kai, hamma duk abin da za a yi na lalaci, na shafa kashin kaji, sai a ce musulmi. To wannan lalata tarihi ne. Yan masu girma, idan muna so mu ga tarihi na hakika, magana ta gaske wanda babu san rai a ciki, to dole mu dawo cikin Alqur'ani, Alqur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Musulunci ba wai ba kauye ba ne ko ba gidaje ko wani addini wanda mutum ya tsara shi irin Kiristanci ne yanzu da Yahudanci ne yanzu. A'a, tsari ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa babu zalunci a ciki sai adalci, babu kaskantawa ko cin mutunci sai girmamawa da kuma abin da ya shahi ɗaukan ɗan adam da daraja. Wannan sai addinin Musulunci. Sai mutum ya karanta tarihi zai san wannan. Annabi Isa alaihi salam sai yake cewa waɗannan Yahudawa, a gobe kiyama zan yi shaida, akwai shaida da zai musu. Duk wanda yake ya bi shi suke cewa sun kashe shi, ko kuma wanda suke Kiristanci ko wanda suke Yahudanci a yanzu, a gobe kiyama sai sun tsaya tsakanin su, ga su ga Allah, ga Annabi Isa alaihi salam, su ma ga su, za a mai da magana, a mai da zance. Annabi Isa ya ce, ya ku wanda aka ba littafi, Yahudawa da Nasarawa kenan, ya ce ku bar shishigi a cikin addini, kuma kar ku ce Allah, kar ku gaya ma Allah sai magana ta gaskiya. Ya ce shi Annabi Isa alaihi salam ba kowa ba ne illa dan Maryamu ne, kuma manzon Allah ne, bawan Allah ne, kalmar Allah ce. Wannan shine Annabi Isa, annabi ne dan Maryam alaihi salam, bawan Allah, annabin Allah. Wannan shine Isa dan Maryam a magana ta gaske. Wata kalma ce, ruhin Allah ne aka je wa Maryam alaihi salam, sai zamanto Allah madaukakin sarki ya halicce shi ba tare da uba ba. Sai Allah ya ce wala taqulu salasa. Kaga abin da suke a yanzu haka, Allah Allah, Annabi Isa Allah, Maryam Allah. Allah ya cika ku faɗi wannan uku, bai dace bai kamata ba. Intahu khairan lakum, ya kamata ku bar irin wannan, bai dace ba, bai kamata ba, addinin Allah ba ne. Cewa shi Allah madaukakin sarki abin bauta ne shi kadai, sama da ƙasa duka nashi ne, shi ke kulawa da su. Dan haka kenan duk mutumin da yake so ya addinantu ma Allah, musamman a ce kai Kirista ne, ya kamata ka nemi gaskiya, ka nemi a ina ne gaskiya take, ina ne zaka ji labarin Kiristanci na hakika. Dalle ne duk wanda yake Kiristanci na hakika, to gobe gobe sai ka gan shi a cikin Musulunci, in dai da gaske yake, gaskiya yake so, ba wai magana ta fata baki ba. Da masu girma, Annabi Isa alaihi salam zawwashi, daman dalilin zawwashi shine aka canza addinin Kiristanci da addinin Yahudanci wanda Allah ya aiko da Annabi Musa alaihi salam da shi. Suna cewa Allah uku ne, ko Allah Allah ne, ko kuma Annabi Isa alaihi salam shi ma Allah ne, Maryam Allah ce, kuma Injila guda suka maida ta da yawa. Wanda duka kurakurai ne manya manya wanda yake cikin wannan tarihi. To daga cikin mahallin shahid ko kuma babban abin da ya kamata, musamman irin wannan lokaci, muna cikin wannan wata na ƙarshe aihuwa Annabi Isa alaihi salam, a wannan watan ƙarshen shi ko 25 maulidin Annabi Isa, sallar Kirsimes, ko kuma me ake cewa farkon shekara, ra'asu sana, akwai idi da ake yi. To wannan ita ma idin, yanda ka san abubuwan da ake shigowa da su cikin addinin Kiristanci, to shi ma shigo da shi aka ci. Annabi Isa bai san ba wani Kirsimes, bai san ba wani farkon shekara, shi kanshi a hawariyun, ɗaliban shi, su ma ba su sani ba. Daga baya ne, irin na maulidi ne da musulmai suke yi. Dukan abubuwa ne waɗanda aka ce jama'a ku bar yin shi, shigo da shi aka cikin Musulunci. Wanda suka zama da manzon Allah ba su san maulidin wannan, wanda suka zama da sahaba Annabi Isa su ma ba san shi ba, shi Annabi Isa bai san shi ba, ko manzon Allah shi ma bai san shi ba. Abubuwa ne na siyasosi. To wayyazu billahi, wannan yaƙi ko kuma wannan sallah ta farkon shekara, maulidi na Annabi Isa, sai ga musulmi tsamo tsamo a ciki. Mi ya kai ka goro a miya? Kaga wannan tsegumi ne. Kuma Allah subhanahu wataala bai ce ba ka je wurin kahurci. Babu kalma wanda take ba Allah takaici, wayyazu billah, take ba Allah hushi, Allah ya hushi. Yanda ka san mutum in aka mushi wani abin da zai bata mushi rai na ƙarshe kololuwa, to Allah subhanahu wataala kololuwar hushin shi shine a ce yau ga wani nan Allah ne shi ma, ko kuma ga wani dan Allah. Shine Allah ya ce takadu samawati tafattarna. In aka yi wannan maganar, kamar ƙasa ta girgiza ta ruguje, kuma kai ka ce duwatsu su ma su haɗo, dan an ce Allah yana da ɗa. Duk mutumin da ya ce Allah yana da ɗa, babu zalunci da ya wuce wannan. Kuma kai ka tashi ka je coci, abin da ake rudan mutane, ake cutar mutane, zaman lahiya. To da wa ake faɗa? Waye ce ma zaman lahiya shine kai ka je kahurci ko kuma kahurci zo Musulunci? Wanda ba shi wani zaman lahiya. Zaman lahiya shine sanin haƙƙi, kowa ya san haƙƙin shi. Lakum dinukum waliya din. Kai ka je masallaci, shi ya je coci. Kai ka yi wa'azinka, shi ma ya wa'azin shi. Kowa bai shiga hanyar kowa. Amma kai musulmi, menene ya ɗauke ka ya kai ka coci da sunan zaman lahiya? Zaman lahiya hujja ne? Da faɗa kuke da shi, kai iske shi. Wani musulmi ne yake yaƙi da Kirista? Illa kawai yaɗa labarai da suke hodi, babu inda zaka samu a tarihi Ba wai irin abubuwa na kabilanci ba na kusa-kusa na Afirka da sauransu. Ka dibi tarihi tun daga Annabi Isa alaihi salam, zawwan musulunci zuwa yau, a ce yau ga wasu musulmi kawai wasu Kirista suna zamne suka je suka kashe su. Tarihi inda ingantacce ne baka samu. Amma dai a baki kullun an tashi sai a ce musulmi bai san Kirista, musulmi dan adawa, ya zaman lahiya, kai ka je naka, shi je nashi. Wannan ba hujja ba ne, wannan ba dalili ba ne. Zaman lahiya shine mu bi Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Wannan shine zaman lahiya. Babu zaman lahiya kuma idan ana shirka da Allah. In dai an kiraye wani a kiraye Allah, to babu zaman lahiya. Allah ne a cikin Alqur'ani ya faɗa. In kuma an ce wannan dan Allah ne, kuma kai kana ganin zaman lahiya ne, alhali Allah yana cewa sama ta faɗo, duwatsu su ruguje, dan an ce yana da, har yanzu baka ɗauki abin da muhimmanci ba, to lalle ne zaman lahiya ba za a same shi ba game da imaninka. Babu zaman imani a tare da kai, wa iyazu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah ya shirya da mu hanyar gaskiya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، وارزقنا تلاوته آناء الليل وطرف النهار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. Muna tawassuli ga Allah subhanahu wa ta'ala, ayyukan mu kyawawa karbabu a wajen shi madaukakin sarki. Allah ya mana gafara. Waɗanda suka riga mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya haska kabarin su, Allah ya musu gafara. Allah ya haska kabarin su, Allah kuma ya musu gafara. Wanda ba su lahiya daga cikin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lahiya, Allah ya ba su lahiya, Allah ya ƙara musu lahiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaman da ƙasar mu lahiya, shugabannin mu da sojojin mu da iyakokin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su. Qumu ila salati wa yarhamukumullah.